Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Daga marubutanmu.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Shirin daga marubutanmu ne wanda yake zuma ku daga nan gidan rediyon Vision FM tare da ni Rabi'atu Kabir Ranka. To kamar da yadda muka alƙawarinta maku cewa yau insha Allahu za mu fara sabon littafi. Littafin da za mu fara sunan shi Rayuwar Hibba, kuma mawallafiyar littafin ita ce Hafsat A. Ladan. Wanda ya kuma mu da littafin IBR. Da fatan yadda za mu fara shi a yau Allah ka nuna mana ranar da za mu kai ƙarshen shi. Yanzu kuma shirin zai fara. Tana takura a jikin ƙofar ɗakin su, ta cure jikinta waje ɗaya, ta tura kanta tsakanin cinyoyinta tana sauke wata irin ajiyar zuciya. Gaba ɗaya jikinta rawar ɗari yake yi sakamakon zazzafan zazzaɓin da ya lulluɓe ta kwana da wuni ba tare ta samu afuwarsa ba. Banda azabar ciwo da kan take yi kamar zai dare gida biyu. Tsayin mintuna kusan 10 ita kaɗai a tsakar gidan, sai ko buruntun Lami da za ka rinka jiyowa a kicin da shige da ficenta, amma ko kallo Hibba bata ishe ta ba, balle ta tambayi zaman me take yi. Mahaifiyarta Ladiyo ce ta fito daga cikin ɗakin bayan ta yaye ɗan ƙaramin labulen da aka rufe ɗakin da shi, ta leƙo a wahalce. Ita ma kallo ɗaya za ka yi mata, ba ma sai ka yi tambaya ba za ka san cikin ciwo take. Turtsetsen ciki ne a gabanta wanda kowane lokaci za ta iya haifar shi. Da ƙyar take iya cire ƙafarta tana ciza leɓe ta kalli ɗiyarta da ke takure wadda har lokacin bata ɗago kai ba. Da murya mai cike da rauni da tausayi take magana. Haba uwata, kina cikin ciwo, me ya sanya ki fitowa waje ki zauna kina rawar sanyi kamar wadda bata da gurin kwanciya? Idan kin gaji da kwanciyar ki zauna a ɗakin mana, ai zai fi maki zaman wajen. Hibba ta ɗago da kanta idan ta jage-jage da ruwan hawaye tana kallon mahaifiyarta cikin wata irin ƙauna mai cike da tsananin tausayi. Kana kallon ta dole tausayinta ya ziyarce ka. Idanta ya kaɗa yayi jajir, jijiyoyin kanta sun yi ruɗu-ruɗu, alamun kan ya fi matsa mata da ciwo domin bayan ja da idanunta suka yi sun ƙanƙance. Umma, zaman nan ya ɗan fi min daɗi domin na gaji da kwanciyar, na gaji da zaman ɗakin, ina kallon halin da ke ma kike ciki. Umma, wallahi na gaji da zaman duniyar nan dan na fahimci ko kaɗan babu jin daɗi da kwanciyar hankali a cikinta. Ko kuwa dai mu kaɗai ne cikin uƙuba da masifar rayuwa? Ki duba Umma, kina cikin halin ciwo da tsohon ciki da kike matuƙar buƙatar tallafi na hutu da kuma samun abinci mai kyau. Kina buƙatar samun natsuwar zuciya da gujewa duk abin da zai jefa ki a damuwa don gudun samun matsala ke da abin da ke cikinki. Amma kullum Abba da Anti Lami burinsu su ga baƙin cikinki, su musguna miki, su ga kina cikin takura da damuwa. Abinci wannan gagara ki yake, sannan baki samun magungunan da likita ya rubuta maki asibiti. Sai Abba ya ga dama zai barki, sannan ni ma ciwo da yunwa sun kayar da ni. Abinci babu ba kuma magani. Umma, mu abin tausayi ne cikin wannan rayuwar, wannan wace irin masifa ce haka? Sai ta rushe da wani irin wahalallen kuka, don kuwa shi kansa ba daɗinsa take ji ba saboda halin ciwon da take ciki da kuma yunwar da ke ƙwaƙularta. Don rabanta da abinci ita da ummarta tun jiya da daddare har zuwa yanzu da ƙarfe 4 na yamma ta yi. Umma ta ƙarasa fitowa cikin juriya ta miƙa wa Hibba hannu tana cewa, taso uwata mu shiga daga ciki. Babu musu Hibba ta yunƙura ta miƙe, jiri na kwasarta. Ta riƙe hannun mahaifiyarta suka koma ɗakin. Dama ɗaki ne guda ɗaya tak wanda ko ledar arziki babu, don kuwa duk ta yage. Rabin ɗakin siminti ne. Ta kuma koɗe ta yadda ko kalar ma ledar ba za a iya bambancewa ba. A cikin ɗakin kwaba ce a gefe mai murfi guda biyu, tsohuwa tugub wadda har murfin ya ɓalle. Tsiraran kayansu ne a ciki. Idan ka ɗauke ta babu wani abin arziki sai kwandon wanke-wanke, butar alwala, tabarma, sai ɗayan gefen bakin ƙofar shigowa randa ce ta ruwa da kofi a kai. Ɗan labulen da aka sanya duk ya yagule ya takure. A bisa tabarma Umma ta zauna da ƙyar, Hibba ma ta zauna kusa da ita.
Da ƙyar tana cije leɓe cikin wani sabon tashin hankali da zuciyarta ke karɓa. A yanzu halin ciwon da take ciki baya damunta akan ganin halin da Ummata take ciki na ciwo da yunwa da kuma rashin magani. Umma ta kalle ta cikin ƙoƙarin ɓoye damuwarta a can ƙarƙashin zuciyarta, sai dai aman muryarta na cike da rauni da kuma rashin kuzari ta ce, "Ki yi haƙuri uwata, ki daina ambaton irin waɗannan maganganun. Duk halin rayuwar da za mu kasance kada ya zamo mana mun manta da Allah, wanda shi ne ya so mu rayu a haka. Haƙiƙa yana jin mu yana kuma ganin mu. Jarabawa ce wadda idan muka daure muka cinye ta a gaba mu za mu ji daɗi, domin an ce bayan wuya sai daɗi. Kuma ki sani cikar imanin mumini yarda da ƙaddara mai kyau ko kuma mara kyau. Na sani muna cikin wata irin rikitacciyar rayuwa mara manufa wadda ke cike da maraici da rashin gata, talauci da azabar wahala ta kowane fanni, ta yadda mutane ke ƙyamar mu ba sa taimaka mana ko domin Allah ba don darajar aure ba. Amma hakan ba zai sa mu yanke tsammani ba. Uwata, idan muka yi la'akari da faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma cewa dukkan tsanani yana tare da sauƙi." Hibba ta ja majina tana goge hawayen da ke ci gaba da malala a kumatunta. Murya a raunana ta ce, "Na yarda da dukkan maganganunki Umma, amma har yanzu na kasa natsuwa da irin wannan rayuwar da muke ciki shekara da shekaru. Kina kallo Abba ya tsane mu daga ni har ke, baya kula da haƙƙin cinmu da shanmu ko suturanmu, hatta da ciwo baya ɗaukar ɗawainiyar maganinmu. Ba don aikin da kike a gidan Alhaji Mai Kuɗi ba, da ba mu san halin da za mu tsinci kanmu ba. Gashi shi ma aikin yanzu ya gagare ki zuwa saboda lalurar ciki. Ni kuma da nake zuwa in ɗauke miki wahalar bani da lafiyar, bayan haka kin sani zuwa na gidan babban ƙalubale ne. Da me za mu ji Umma? Haka za mu zauna ciwo da yunwa su kashe mu?" Sai ta sake rushewa da wani sabon kuka. Umma ta yi saurin haɗiye nata hawayen. Ta dafo bayan Hibba cikin rarrashi tana cewa, "Ki daina tura tunaninki inda zai ƙara maki damuwa Hibba. Tabbas na sani bamu da wani gata sai na Allah, daga ni sai ke sai maraƙisiya. Mu kaɗai ne muka rage wa juna, mu kaɗai ne ‘yan uwan juna, mu ne dangin juna. Sai ko wannan cikin da zan haifa, ku nake kallo in ji sanyi a raina. Amma ki sani Allah shine gatan bawa ba ɗan adam ba. Don haka gare shi za mu ci gaba da kai kukanmu, ki haƙuri kin ji uwata." Sai kuma ta yunƙura ta miƙe. Hibba ta kalle ta da sauri, "Umma, ina kuma za ki je haka?" Umma ta ɗan ciza leɓe ta ce, "Zan je gurin babanki ne. Na jiyo shi a ɗakin Lami, ko zan samu ya ɗan bamu wani abun mu samu na zubawa a ciki. Ko da abincin da take siyarwa ne idan bai ƙare ba ya karɓar mana, idan ya so ya biya ta kuɗin daga baya. Idan ma ya ce babu kuɗin a yanzu." Hibba ta ɗan girgiza kai. "Ki zaman ki Umma, abin da kika riga kika sani ne daga Abba har Anti Lami ba su da imani balle tausayi. Yanzu zai iya ci miki mutunci irin yadda ya saba ba tare da buƙata ta biya ba. Ki bari zan lallaɓa in je gidan Alhaji Mai Kuɗi na samo mana." Umma ta girgiza kai ita ma ta ce, "Bar shi dai Hibba, ba na son zuwan ki gidan nan kowane lokaci, bari sai dai na je in same shi." Tana gama faɗi sai ta ja ƙafarta ta fice cikin ƙarfin hali. Hibba ta bi mahaifiyarta da kallo. Hawaye wani na korar wani. A zahiri wannan wahalalliyar rayuwar ta gundure ta, ta ko'ina ta waiga sai ta hango babu sauƙi. Umma ta wuce Lami a kicin tana ta hada-hadar abincin dare, da yake na safe idan ta siyar zuwa rana sai kuma ta ɗora na dare. Sana'ar kenan shinkafa da taliya ce ko doya ko wake, sai nama ko tuwo ko sakwara. Tana samun ciniki sosai don ko da yaushe idan ta fara tun safe gidan baya rabo da jama'a har yamma. Haka ma na dare sai ta kai 11 ana siye. Tana da yara biyu da ke shigowa taya ta aiki. Lami ba ta da imani ko ƙanƙani, domin kuwa ko da wasa ba ta taɓa zuba wa Ladiyo da Hibba abincin nan ba. Matuƙar ba mai gidan ne ya ga dama ya ce ta zuba musu ba idan ya ba ta kuɗin. Ƙarshe ma sai ya haɗa su da masara da gero da dawa ya ce su sarrafa su ci, don ba zai ɗauki ɗawainiyar siya musu abinci mai kyau ba ba tare da wata wahala ba, suna zaune sai dai su ci. Ladiyo ta murna domin kuwa idan Lami ta ɗan ɗiga musu baya isar su ita da Hibba, sai dai bayan hatsin da ya bata ƙwandala ba zai ɗora mata ba, sai sa'ar gaske zai bata ₦100, ita ma idan ya bayar sai ai sati bai sake bayarwa ba. Ba ma wannan ne abin takaici da tausayi ba, sai irin kyara da cin mutuncin da yake mata Kamar baiwa cikin hakan Ladiyo ke haƙuri da halayensa. Ana rayuwa a haka tun Hibba na ƙanƙanuwa. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin ku Rabi'a Cika Birnin Kaki maku fatan alkhairi. Da sallama ta shiga ɗakin Lami inda ta jiyo maganarsa, ko da yake dama ɗakin nata nan ne gurin zamansa, nan wuni nan kwana, yana kishingiɗe bisa tabarma wadda take malala a ɗakin. Ita dai ɗakin nata guda ɗaya ne, sai dai ya fi na Ladiyo tsaruwa da kaya, domin ita bayan kwaba da gado har da ma kayan kallo da ta siya, sannan ta sa leda sabuwa bayan ƙatuwar tabarma. Abba ya saurin tashi yana auna mata kallolin harara gami da buga mata wata uwar tsawa yana zaro ido. Me ya shigo da ke inda nake, diyar matsiyata, 'yar talakawa wahalalliya? Me kika zo na maki? Wato ke har kullum Ladiyo halin dabbobi ba zai fita daga kwakwalwarki ba ko? Saboda na saurara kwana biyu bana taɓa lafiyar jikinki ko? Duk da cewa ba yau Ladiyo ta fara jin irin waɗannan miyagun maganganun daga bakin mijinta ba, Ayuba ba. A kullum ya mata sabo yake a gurinta. Ba da shirinta ba ta ji hawaye sun wanke mata fuska. Cikin rawar murya ta ce, Alhaji, bamu da abin da zamu ci ne ni da Hibba tun jiya. Haka nan muke zaune, komai ya ƙare. A fusace ya sake yi mata wata tsawa. To ina ruwana da rashin abincinku? An gaya miki rayuwarku tana gabana ne za ki zo min da wannan maganar? Ko kuwa mahaifina kike so in je in haƙo a kabari in siyarwa matsafa in samu kuɗi in siyo miki kayan abinci? Matsiyaciya mai ƙashin tsiya. Da rufin asiri na da komai, tun da na aure ki komai nawa ya tsiyace ya lalace. Hatta sana'a ta ta guje min, babu wata tsiya da kike tsinana min sai wahala. Banda ƙaddara ma me zai sanya na auren ki? Wallahi bana son ki, na tsane ki. Lami ita ce mace a idona, ita ce matar arziki wadda tun da muka haɗu har na aure ta rayuwata ta fara daidaita, kuma ba ta zaman banza, ta san neman na kanta yadda ba ma ta damuwa sai na kawo. A jikinta za ta yi mana mu ci, mu sha, mu sa sutura. Hawayen Ladiyo ya sake ninkuwa, ta rintsa ido, cikin tana hautsinawa. Dama abin da ɗiyarta ta guje mata kenan, amma zafin yunwa ya mantar da ita har ta kawo kanta. Bata haƙura ba, muryarta tana karkarwa ta ce, Alhaji, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron duniya, ka rinƙa tunawa da mutuwa da haƙƙin da ya rataya a wuyanka. Ni da Hibba a ƙarƙashinka muke. Wajibinka ne ka ciyar da mu, ka shayar da mu, ka tufatar da mu, ka kula da lafiyar mu. Yanzu Alhaji, a cikin waɗannan abubuwan guda ɗaya kana saukewa, yaushe rabonka da ka ɗauki ƙwandala ka bani banda ragowar geron da shi kaɗai ya rage, shi ma sai dai mu sanya shi a gaba muna kallo tunda babu abin sarrafa shi. Sai fa inda nake zuwa aiki da suke taimaka mana da abinci, yanzu kuma aikin bana iya zuwa saboda lalurar da nake ciki. Alhaji, tunda na samu cikin nan sau ɗaya baka taɓa duba na ka ce ya nake ciki ba, haka baka taɓa sai min maganin ₦1 ba. Shin ɗan nan ko dai ba ɗanka ba ne ba na kawo maka a gida? Iyakacin ƙiyayyar kenan. Alhaji, ina jin tsoron na mutu da haƙƙi na a kanka. Me za ka ce wa Ubangiji idan haka ta faru? Maganar ta ta katse lokacin da ta ji yatsunsa biyar a kumatunta, wanda bata san lokacin da ya iso kusa da ita ba. Ya mata wannan aikin kafin ta farko ya sake shimfiɗa mata wani marin daidai ƙarfinsa. Ta gigice iya gigicewa har sai da ta ga koriyar wuta a idanunta. A fusace ke magana. Ladiyo, ni zaki zo ki sanya a gaba da irin waɗannan maganganun saboda ina sanya miki ido kwana biyu? To bari ki ji, duk abin da kika lissafo ba zan yi ba. Idan ke ce da wuta ko aljanna sai ki zaɓi inda za ki sanya ni. Jahila da ke, wai har ni za ki sanya a gaba kina wa'azi. To wallahi ki saurare ni da kyau, daga yau ƙwandalata kun daina ci. Ƙwayar dawa ba zan sake aje muku ba. Ku ci ko kar ku ci, ku rayu ko kar ku rayu, ba matsala ta bace ba.
Sannan gidan ma da na barki kike zaune, na kusa korarki, idan ya so sai ki san inda zaki nufa, tunda abin naki ya zama rashin mutunci. Ke kin san Allah ba don wannan cikin da ke jikinki ba, da sai na rufe ki da duka. To ina gudun na kashe ki a kama ni, duk da dai na san ba gatan kowa gare ki ba. Ya doka mata tsawa, ki fice min daga ɗaki mahaukaciya kawai. Ilahirin jikinta rawa yake, haka duk dauriyarta kuka take haikan. Ta juya tana ɗaga ƙafarta da ƙyar ta fice daga ɗakin, ko ganin gabanta ba ta yi. Wani irin ciwo take ji mai ɗaukar hankali. Cire ƙafarta kawai take yi. Lami da ke zaune a cikin kicin kuma ta ji duk abin da ya faru, sai ta kalle ta ta sheƙe da dariya, ko kallon ta Ladiyo ba ta ba. Ta faɗa ɗakin tana shiga ta zube bisa tabarma, hannuwanta riƙe da cikinta. Hankalin Hibba ya tashi matuƙa ganin halin da mahaifiyarta ta shigo. Dama tana jiyo duk abin da ke faruwa don Abba bai iya magana a hankali ba, ko ta natsuwa balle ta rashin arziki. Kuma a yanzu tana kallon farar fuskar Umma ta yi jajir, shatin hannun Abba ya fito raɗau. Ta rungumo ta cikin rurin kuka tana cewa, kin gani ko Umma, abin da na gudar miki kenan. Abba ya tayar da ciwon ki, na shiga uku. Cikin tsananin dauriya Umma ta kalle tana cewa, babu komai uwata, rayuwa ce. Kuma kowa da irin kalar ƙaddararsa, ki haƙuri ki daina damuwa. Idan da sabo ni da ke mun saba da halin mahaifinki. Dole in damu Umma, Hibba ta faɗi cikin kuka, sannan ta ci gaba da cewa, tunda na taso ban san daɗin uba ba, ban san soyayyarsa ba balle gatansa. Umma ke ce uwata, ke ce ubana, ke ce dangina, ke ce ƙawata. A gurinki nake samun duk wani farin ciki na rayuwa. Ina matuƙar son ki ummata, ina son ganin ki cikin walwala da natsuwa. Ta yaya kina cikin wannan halin zaki zartar min kwanciyar hankali? Sai ta hau girgiza kai, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba alhali ina ganin ana shirin salwantar min da rayuwarki. Abba baya maki adalci, baya yi min, sannan baya yi wa kansa. Wallahi Umma, da muna da gurin zuwa da na ɗauke ki mun gudu, da a ce mu ci gaba da rayuwa a cikin gidan nan. Ina tsoron wata rana baƙin cikin Abba ya kashe min ke. Idan haka ta faru na shiga uku. Ban san yaya rayuwata za ta kasance ba. Sai ta sake rushewa da wani sabon kukan mai ratsa zuciya. Umma ta fara samun afuwa sakamakon addu'o'in da ta tsananta a cikin ranta. Don haka ta buɗe idonta sosai tana kallon Hibba cikin tsananin tausayi tana cewa, haƙiƙa a kullum ina roƙon Allah ya bani aron dogon numfashi wanda zan ga aurenki uwata, in ga 'ya'yanki har jikokinki ma, dan na haɗa zuri'ar da zan yi alfahari da ita. Ta zame min sanyin idaniya ko dan yawan gorin da ake min na rashin dangi. Na san kuma Allah zai cika man buri, don haka ki daina sanya wa ranki damuwa don gudun kada wani ciwon ya shige. Hibba ta ja ajiyar zuciya sannan ta miƙe, jiri na kwasar ta sam, ta manta da ciwon da take ciki. Umma ta kalle ta ta ce, uwata ina kuma zaki je? Hibba ta ɗauki hijabin sallarta ta zira sannan ta kalli Umma ta ce, zan je gurin Hajiya Azima ne in samo mana abinci, na san watakila za ta taimaka duk da abinta ganin dama ne. Sannan gashi jiya da yau ba mu je aiki ba. Umma ta buɗe baki za ta yi magana, Hibba ta katse ta, addu'a kawai zaki min Umma, Allah zai kiyaye abin da kike gudu. Sai kawai ta juya ta fice a hankali saboda rashin ƙarfin jiki na ciwo da kuma yunwa wanda yake haifar mata da jiri. Amma a haka ta fice tana raba hanya, idan ta ji za ta faɗi sai ta tsaya ta dafe bango sannan ta ci gaba. Tsakaninsu da gidan Alhaji Mai Kuɗi ba wani nisa ne sosai ba a unguwar. Gida ne babba wanda daga gani ka san mallakinsa mai kuɗin gaske ne. Gini irin na alfarma, baya ga girman gidan, matar da ke mulkar gidan guda ɗaya ce, wato Hajiya Azima da 'ya'yanta guda uku. Babban ɗa a gidan shine Saifullahi wanda suke kira da Sa'if, sai kuma ƙannansa mata guda biyu, Kairat da kuma Minat. Yara ne 'ya'yan hutu kuma 'yan boko, kasancewar daga uwar har uban 'yan boko ne, bokon da ta ratsa su. Alhaji Mai Kuɗi babban ɗan siyasa ne, zaman sama bai fiye yawa a Kano ba. Yawanci yana Abuja, ya riƙe mukamai da dama a gwamnati. Yanzu haka bai daɗe da sauka daga wani babban mukami na siyasa ba. Hajiya Azima ma'aikaciya ce a babban asibitin Malam Aminu Kano. Sa'ib ya kammala digiri ɗinsa a Germany a ɓangaren accounting. Yanzu haka bai fi wata 6 da dawowa ba.
Yana hutawa ne kafin ya fara zuwa aiki kasancewarsa ɗan manya. Tun kafin ya kammala karatunsa mahaifinsa ya sama masa gurbin aiki a babban bankin CBN. Kairat da Minat dukkansu suna BUK suna karatu, kowacce da ɓangaren da ta zaɓa. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin kura da a cika birnin kaki fatan alkhairi.